Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka kuma barkamu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Rigar Aro, wanda yake zuwar muku duk ranar Juma'a, wallafar Miss Flower. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu saurare, makon da ya gabata mun tsaya inda 'yar tsana ke cewa sosai gabana yake dukan tara-tara da na ƙaraso ƙofar gidanmu, domin ina matuƙar jin tsoron hukuncin da baba zai ma. Sai dai fa ko mai zai yi wallahi ba ni fasa abin da na yi niyya, musamman yanzu da na ji daɗin yadda Salisu ya yi kissing da romancing ɗina. Cikin sanda na shiga gidan, sai dai cikin sa'a mama ce kawai a gidan, baba baya nan. Baba bai dawo ba har bayan magaribar nan? Na tambayi mama. Bai dawo ba, yanzu ni dai ba ni 20,000 ɗin, tunda ba ƙaramin taimako na yi miki ba, kin samu wajen 100,000 da ƴan kai a baki. Ta faɗa tana miƙo min hannu tare da juya min ƙiya. Murmushi na yi, sannan na lalo kuɗin ta 20,000 na bata. Sai a lokacin na ga haƙoranta. Kayana gaba ɗaya wanda na zaɓa ta miƙo min, na kwashe su na yi ɗaki. Sannan na dawo tsakar gida tunda cikin ɗakin bai da daɗin zama. Hira muke ɗan yi da mama, ko in ce labarin kuɗin wanda za ta aura take bani. Baba ya shigo gidan fuskar sa murtuke, hannunsa da ɗan ƙunshinsa. Can nesa da mu sannan ya baje balangunsa ya hau ci. Sai da ya yi na ya kura da lakar sai sannan ya kira ni. Maryam, zo ki ɗauki wannan, ya faɗa yana miƙo min takardar wadda nake kyautata zaton bai fi yanka biyu sai albasa ba. Na ƙoshi, na amsa a taƙaice. A haye, to kai yanzu wa kake tunanin zai zauna zaman jiran raguwar ka? Ai wallahi na gaba yayi gaba, yanzu Maryam da ni mun wuce raguwar ka. Ta ƙara shaida cewa banza baba yayi da ita, sannan ya wuce su yayi ɗaki. Ni ma jin bacci na fara yi a ido na, hakan ya sa na yi wa mama sai da safe. Murmushi kawai nake yi, ina tuna yadda Salisu yake bibina sosai, nake jin dama gobe ta yi ko dan ya ƙara da haka bacci ɓarawo ya sace. Tun safiya nake ta zumuɗin ƙarfe 11 ta yi mu haɗu da Salisu, domin abubuwan da ya yi ba ƙaramin sa nishaɗi suka yi ba. Zan iya cewa ma dai kwana na yi ina juyi, ina murmushi da abin ya faɗo. Wai farin cikin me kike yi haka ne tun ɗazu? Mama da ke cin masa ta tambaya. Wallahi tunanin wani ke sa ni nishaɗi. Na ba ta amsa babu kunya ko kaɗan. Ta wace kunya zan ji? Ni da nake training na zama shahararriyar karuwa da yardar mahaifiyata zan shiga karuwanci, kuma har da gudunmawarta wajen ingiza ni. Mama, wai dan Allah ki bani shawara mana. Na faɗa ina zama kusa da ita. Ina jin kiɗata. Ina so na mallake Salisu ta yadda ba zai kalli kowace mace ba sai ni ɗaya. Amma fa ba ta hanyar asiri ba, na faɗa. Ranar bayanin yadda karuwa za ta yi ta samu customers ba kaɗan ba mama ta koyar da ni. Domin har jujjuya idanuwa irin nasu sai da ta faɗakar da ni, haka zalika abubuwan da zan yi ma namiji wanda ba zai yi sha'awar wata ƴa mace ba sai ni duk ta ɗora min. Bayan na gwada mata tafiya da sauran abubuwan ne na miƙe na yi mata sallama don in shirya ma zuwan Salisu. Wanka iya wanka na ɗauka, sannan na feshe jikina da wasu mahaukatan turaruka masu matuƙar daɗi. Sanya sabbin undies ɗina na yi, sannan na saka doguwar riga ba tare da na ƙara wani vest ko skirt ta ciki ba. To, me zan ɓoye alhalin sai na tallata hajata za a siya. Mayafin rigar kuma na ɗaura kaina, ban wani yafa ba tunda ba matar malam ba ce. Misalin 10:40 na fita daga gidan ina ta yauƙi ina yanka abuna, don babu ƙarya na wanku ga uwa uba kyau. Don wallahi ko makaho ya shafa ya san ba ƙaramin mai kyau ba ce. ‘Yan mata masu burina na layin kuwa sai kallo na ake yi, wasu na kuskus, wasu na taɓa baki. Amma ni kan bata shafe ni ba tunda na san ko banza dai na fi su a yanzu da komai. Tunda layin namu na marasa ƙarfi ne, sai dai na wani ya fi na wani. Ta wajen majalisar masu sa ni hawaye na bi, da gayya na canza taku irin yadda wanda na koya a zamani, kuma haka nan ba ƙaramin tasiri ya yi ba, don kowa hankalinsa ya karkato kaina suna maganganu sai na ga kamar ma ba su shaida ni ba. Ci gaba na yi da tafiyata, ina juya mazaunai yadda na ga mama na yi abinta.
Duk da ba wani su ne da ni ba, kasancewar har yanzu ban ƙoshi ba. Cakwai, gaskiya Salisu ka yi dace kuma za ka more a nan, cewar abokin Salisu da ya katse ni da idanuna. Washe baki Salisu ya yi, nufin ya ji daɗin yabona da aka. Farnai da idanuna, irin yadda mama ta koya min, sannan na ɗan taɓa baki irin na manyan matan nan. Mota na shiga na yi zama na abuna. Bayan sun kammala zancen su, Salisu shi ma ya shigo motar, ko gaisawa ba mu yi ba ya hau na. Wani abin yana neman wuce gona da iri, gashi muna titi tsakar safiya, duk da tintar ce ya sa na ɗan janye jikina ba don na so ba. Yanzu in kai ki ko? In ya so ƙarfe 1 na ɗauko ki, amma fa gidana za mu wuce. Ya faɗa yana shafa gefen fuskata. Har ga Allah wannan magana ta Salisu ba ta yi min daɗi ba. Domin maganar Allah na so ya wuce da ni yanzu. Ya yi min komai zai mai. Tun daga daɗi. Haka dai na basar ba don na so ba. A hanya sai faman shafa ne ke. Duk da tuƙin da yake, ni kuma ina lumshe idanuna ba tare da bayyana abin na min daɗi. Da muka ƙaraso ma kuwa sai da ya kissing ɗina tukuna ya bar ni na tafi. Mai kyau, don Allah ki janye wannan batu da kike yi, wallahi ba ƙaramin garari zan shiga ba. Muddin kika rabu da ni, na yi miki alƙawari zan baki 20,000 mu zaman mu. Cewar baba. Wallahi Isa ka raina hankali, ka mugun raina ne. Kai ka san ko zamanin da ƙuruciya ce ta sanya na biyo ka har na tare da kai, amma ba don kuɗi ba, tunda ka san manyan mutanen da nake harka da su. Ta wallahi bari ka ji, ko miliyan za ka bani ban auren ka, zaman mu da kai ya ƙare. Ta ƙara shi. Ta wallahi zan ga wanda zaki aura, kin san sarai ni ba ƙaramin tantiri ba ne, don wallahi babu uban da kika isa ki aura a yanzu sai ni. Ya faɗa yana ficewa. Cap, wallahi Isa in har ka ce za ka aikata min kan ubanka za ka ci, dan tsaf zan tura ka barzahu. Ta faɗa tana shigewa ɗaki. Wayar ta rarar ta danna wa Malka kira. Hello ƙawata, kin ji Isa wai babu uban da zani aura ba saboda bashi da mutunci, dan uwarsa sama da shekara 20 muna tare yana abin da yake so da ni, babu aure, amma yanzu zai uzura min dan bai da kirki. Mama ke wannan maganar cikin ƙunar rai. A haiye ke dama ina mutunci a zaman bariki, ai kowa ya iya ya wanke allonsa, kuma tunda kin iya nuna masa barikin naki ya ware, ai dole ya yi miki haka. Ke ƙawata, ta bariki allon gero shi wanda bai iya ba ka kwaɓe masa, don haka ki tsaya tsayin daka ki ga bata kwaɓe miki ba. Ta faɗa tana kashe wayar. Tunani mama ta fara yi tana zagaye tsakar gida, hankalinta ya kai ƙololuwa wajen tashi domin sarai ta san halin baba, kamar yadda fa ya faɗan mata shi ɗin ba ƙaramin ƙwallon mara mutunci ba ne, tsaf zai wargaza mata lissafinta. Ƙarar kiran Alhaji ne ya katse mata zancen da take cike da kissa da kashe murya ta ɗauki kiran. Alhaji na, barka da safiya, ta faɗa. Madam, kina hutawa fa. Kin ji daɗin muryar ki kuwa? Ya faɗa ta ɗayan ɓangaren. Dariya ta yi mai cike da kissa irin ta sai an bariki, sannan ta ƙara cewa kai dai ka cika zolaya. Dama ina ta so na miki magana, ki turo min da account number, zan turo miki miliyan 5. Miliyan 4 na ki sai miliyan 1 ta ƴar mu ku yi siyayya, ya faɗa. Ayya Alhaji, wannan ɗawainiya haka ai ta yi yawa, ta faɗa. Ai haƙƙina ne tun da duka kwana nawa ya rage ki zama mallaki na, ya faɗa. Haka dai suka sha soyayyarsu sannan suka yi sallama. Ya fa ba ƙaramin abubuwa na koya ba a zamani, domin abubuwa aka koya mana masu ɗimbin yawa, kuma sosai na ji daɗi, sai dai gaba ɗaya tunanina na kan Salisu. Ana tashin mu kuwa Salisu ya ƙaraso, babu ɓata lokaci ya wuce da ni wani madaidaicin gidansa da ke State Road. Bayan mun isa ne na ce masa zan watsa ruwa. To abinka da babu a house can da sai na yi sati ban yi ba, yanzu da Allah ya kawo sai in watsa wajen sau 5 a rana. Tunda na fito daga wanka ina ɗaure da ƙaramin tawul ɗin, idanunsa a kaina sun canza launi, sai faman lashe baki yake. Wanda darasin da na koyo yau ne wato na wurgar da tawul ɗin jikina na ƙarasa gare sa ina taku mai ɗaukar hankali, ga kuma dama ban rufe komai ba. Sakin baki yayi ya shiga da kallona. Ban yi ƙasa a gwiwa ba wajen shigewa cikinsa, inda na fara kissing ɗinsa all over. Shi ma kuwa ya ba da himma wajen daɗa min sosai, ya shiga romancing ɗina. Daga nan kuma ya zarce sosai. Ban yi tunanin abun babu daɗi ba sai yau. Ina ta bugunsa da yakushi, amma ko a jikinsa, he couldn't stop and I couldn't breathe. Na yi kuka har ba a magana. Tun ina da sauran ƙarfi dukan Salisu har jikina ya yi laƙwas, na kasa aikata komai sai ruwan hawaye. Ya daɗe kafin ya ɗaga ni. Daga nan kuma ya hau lallashi na. Haka ya min wanka ya sa min kayana. Ya bani madara mai sanyi na sha na lafiya jikinsa kamar ƴar mage. A hanyar mu ta komawa gida muka biya wani makeken mall, nan ya shiga min siyayya domin tabbas alamu sun nuna Salisu bai da matsalar kuɗi. Tau, gaya kuma na faranta masa, na ba sa kyautar budurci na gaba ɗaya. Haka ya dinga cirar kaya kamar bai san zafin Ba. Tafiya nake yi da ƙyar wajen jerin turaruka domin Allah ya haɗa ni da ƙaunar turare sosai. Ina ƙarasawa na hau shinshinawa. Masha Allah, ashe yau na yi babban dace da na biyo ta nan tun da na haɗu da ke, aka faɗa. Ɗagowa na yi na kalla mutumin, shi dai ba na ce masa mummuna ko kyakkyawa ba, amma da alama kuɗi sun zauna masa. Ni dai ban kula sa ba. Sunana Alhaji Hamisu, ya faɗa yana mun murmushi. Tare da saurayina nake, na ba su amsa a taƙaice dan ba ni son dogon zance. Gashi kuma Salisu na ƙoƙarin yi mun so ban san ɓata masa rai. Kar mu yi haka da ke. Bai kamata arziki yana bin ki kina guje masa ba. Don haka ban lambar ki, ya faɗa. Wallahi an sace. Na furta ina ƙoƙarin barin wajen domin na ga Salisu na nufo. Karɓa wannan to ma yi magana, ya faɗa yana miƙo min wata babbar waya mai zanen Apple a baya. In karɓa zan yi. Ɗauce sai na ji muryar Salisu yana faɗi. Yar tsana, ki karɓa, bari in biya kuɗin sai ya ina jiran ki a mota. Ya faɗa yana wucewa tare da karɓar turarukan hannuna. Yar tsana, da Allah kar ki bari yanzu. Ki karɓa yanzu, ina ɗan sauri, cause ina da meeting da wasu clients sun zo daga China, amma za mu yi magana later on. Ya faɗa yana ɗora min wayar tare da complimentary card ɗinsa a hannuna ya wuce. Jikina ba ƙaramin sanyi ya yi ba. Na a tunanina ran Salisu ya kai ƙololuwa wajen ɓaci. Haka dai na daure ina tafiya da ƙyar na ƙarasa mota. Saurin buɗe min yayi yana min sannu. Salisu, ka yi haƙuri don Allah, wallahi na cewa yayi sai na kula sa. Wata dariya ya sheƙe da ita. Wata sai da na tsorata sannan ya kalle ni. Yar tsana, idan kika samu dama ki dama, kin ji? Wannan da kike gani ba ƙaramin mutum ba ne, kawai dai idan yawon sharholiyarsa ta kama sa yana fita shi ɗaya ba tare da wasu security ba. Yanzu ma ina da tabbacin neman ku ya fito, Allah ya haɗa ki da shi. Ni ƙara shi yana dariyar. Salisu, waye shi ɗin kuma? Kana nufin baka da matsala idan na yi mu'amala da wani kenan? Na tambaya in surprise ɗin. Yar tsana, wannan shine mataimakin gwamnan jihar nan, kuma ga ya gaya miki manyan yara suna tsayawa wajen mutum ɗaya. Ke ni fa na so ki da alkhairi, dan wallahi tausayin ki ne ya sa ni taimakon ki. Zan shigo da ke bariki yanzu, in kin warke akwai Alhaji Zubairu da zan jona ku, ya faɗa. Allah Salisu, na faɗa ina neman ƙarin bayani. Ke ni na wasa ne, ya faɗa. Salisu, yanzu kuɗi zan yi kenan sosai ko? Na tambaya kamar wawiya. Sosai ku yar tsaya. Dan na sanar ma Alhaji Zubairu cewa ke ɗin babba ce, kuɗin yini da ke ₦500,000 ne da kuma ƴar kyauta. Ya faɗa yana ƙyafta min ido. Allah Salisu, ya sabarci baki in amazement. Yanzu ke ƙawata kina ji kina gani haka zaki zauna ki taya rayuwarki a banza, ki zauna da wannan matsiyacin, cewar Mulka. Ɗan laɓewa na yi daga soro don in ji hirar tasu. Ƙawata, ke kin san Isa tantiri ne, don haka sam ni ban san ya zan yi ba. Dan Allah in kina da mafita kawai ki ba mu. Mama ta faɗa kamar za ta yi kuka duk da nuna gajiya. Dariya Mulka ta sheƙe da ita, wanda ni da ke soro sai da na ji tsoron na ta farta. Mu ba wa ɗan iska maganin ɓera ya mutu kawai, cewar ta. Wallahi har raina ban yi tunanin mama za ta amince ba. Ko dan daɗewar da suka yi da baba. Ko da ba zaman aure suke ba, amma sai na ji ta saki shewa har da guda tana. Ke kam ƙawar arziki ce wallahi, dole na auri Alhaji wata ta mu sha shagali. Suka ƙara suna tafa. Mur jikina ya mutu. Nan take wani zazzaɓi mai zafi ya shige ni. Dama akwai ragowar malaria a jikina. Gashi kuma na ji mahaifiyata na shirin kashe mahaifina. Cikin sanyi na shigo gidan. Gaida su na yi a sanye na wuce ɗaki. Me kuma ya samu wannan ƴar takwai ɗin? Mulka ta tambayi mama. He he, ƙilan ta ciwu ne wajen Salisu, mama ta ba ta amsa. Ban yi wani mamaki ba da mama ta faɗi haka, don na san za ta yi fin hakan ma. A haye ki ce ta faso gari ita ma. Dama wallahi akwai Hajiya ƴar Sudan, tana matuƙar son ƴan dagwai-dagwai irin ta. Na tabbata za mu samu idan na kai mata ita, cewar Mulka. Murmushi ne mai cike da takaici don wallahi sam bana jin son mama a zuciyata, kawai dan tana uwata ne. Gaskiya ni ban ga alamun tana da wannan ra'ayin ba, amma dai ki tambaye ta ko za ki dace, mama ta faɗa. Ɗan haɗa rai Mulka ta yi sannan ta ce, ke bari in fito miki a mutum, wallahi ko ni nan raina ya biya da ƴarkin nan, cewar Mulka. He he he, wallahi ke dai tantiriya ce, ki ci ni sannan ki dawo kan ƴata. Ni fa na ɗauka kin bar wannan harkar ma, cewar mama. Wallahi na kasa ba, kin sa abin an ce sabo ne, ke ƙawata wallahi ke ma ya kamata ki taimaka min yadda na taimake ki. Na haɗa ki da Alhaji, ke ma ki bani ƴarki da ɗana, cewar Mulka. Dariya na ji sun kwashe da ita, sannan na fara jin alamun sun shiga ɗaki. Misalin 9:30 na dare baba ya dawo. Ina kwance zazzaɓi ya dame ni, sai faman sababi yake yi, yana bal da komai ya gani a gabansa. Ina kike dan uwarki, wato ke ba kya jin magana ko? In hana ki amma abu Amma ba za ki hannu ba, tunda karuwar uwarki ta zuga ki ko? Daidai lokacin da yake maganar nan wani amai ya taso min a guje kuwa na fito na wuce sa da mama da ke tsaye tana fama hararsa. Amai na dinga kwararawa babu ƙaƙƙautawa har na gama baba na sababi. Don wani sabon zancen ne ya ɗauko wai na yi ciki. To, sai me dan ta yi ciki? Ita ba cikin shege aka yi ba aka haife ta, ko ita ɗin ƴar sunna ce? Ta furta cike da bala'i. Wallahi kin yi asara, ban taɓa ganin jakar uwa ba irin ki. Ba dan gabana kuma sak da ke yarinyar nan take kama ba da na ci tsinto ta kika yi, ta faɗa cike da takaici. Ke kuma na barki da Allah, duniya ce, Allah ya tsine miki. Na yi ƙoƙarin kada ki jefa kanki wannan hali amma sam baki ji ba. To tun da haka kika zaɓa, Allah Ubangiji ya sa ki wulaƙanta, ya sanya miki baƙin ciki irin yadda muke shiga shegiya la'ananniya. Wallahi sai na kashe ki muddin baki fitar mini a gida ba. A yanzu karuwar banza karuwar gobe, cewar baba. To sai wannan furucin nasa da yayi sun hasala ni, dan ji nake dama ban taɓa sanin sa ba a rayuwata. Za ki fitar min ko sai na kashe ki dan kutumar ubanki, cewarsa. Kafin in furta komai mama ta yi karaf ta amshi. To sai mai idan ka kore ta daga wannan ruɓaɓɓiyar gidan taka? Dama ai za ta bar maka tunda ta yi ma kanta gata. Kuma kai da kake ta zagin karuwa, kai ma namijin karuwar ne banza ɗan bura uba. Wallahi na yi nadamar asarar shekarun da na yi tare da matsiyaci irin ka. Ina ma da tabbacin sihiri ta yi min dan sam ni ba kalar ka bace. Mama ta ƙarasa tana masa da kuwa daidai fuskarsa. Shegiya jaka, dama zaman da na ce ki saboda yarinya ne, amma tun da yanzu ita ma kin maishe ta karuwa sai ki yi tafiyar ki. Kuma na sake ganin ki sai na targaɗa ki. Yanzu nan ku fice min. Babu ko ɗigon hawaye a idona, haka na janyo Ghana must go ita ya galgalalliya, na saka kayana da Salisu ya siya min na kanti, na janyo ƙofar ɗaki. Mama tana nan ta fiddo kayanta, dan ita ma ba yawa gare su ba. Har na tafi na juyo ga mahaifina. Baba, a yanzu ina maka albishir da shiga ta duniyar bariki. Sai ka san ka haifi jaruma gwarzuwa wajen fannin bariki. Sannan duk 'ya'yan shegun da zan haifa gare ka za su zauna. Sannan in har ka kashe min ɗa, sai ka tsaya shari'a da ubansa, wanda ina da tabbacin duk riba da jarin kayan miyar ka ba za su kuɓutar da kai ba. Yanzu na zama giwa, ba na waiwaye, ba ni da masoyi, babu sanayya, cin amana da rashin yarda duk na ɗauka. Na yi gadon bariki, sannan zan ƙara da nawa ilimin, sai ka ga aikina. Haka muka fito da ɗan kayayyakin mu ni da mama bakin titi. Kin ga Maryam, ni yanzu bari in je gidan Mulka, ke kuma sai ki kira Salisu ku kwana tare, tunda kin ga gidanta ba wani babba ba ne ba, kada mu ɗaura mata nauyi, ta faɗa. Kaɗa mata kai na yi alamar na yarda. Ta tara napep na miƙa mata jakata. Bayan na cire doguwar riga da undies, lambar Salisu wadda na haddace ta bisa kaina na kira. Cikin muryar maye ya ɗaga wayar, tare da cewa, "'Yar tsana, ya aka yi ne?" Amsa masa na yi, duk da ina da tunanin ba zai samu halin zuwa ɗaukar na ba. Ka zo ka ɗauke ni, bani da wajen kwana, ina ta ƙofar gidan su Jabir. To kin gane, bari in turo a ɗauko miki yanzu. Na faɗa yana kashe wayar. Kusan minti 15 ina zaune kan wani ɗan dakali, ga sanyin zazzaɓi ga na gari, sai kyarma nake yi. Hon na ji da sauri na nufa motar, cikin rawar jiki na buɗe na shige baya. Tun kafin na shigo main entrance ɗin nake jin waƙa na tashi. Ina shiga kuwa na yi tozali da samari, magidanta da ‘yan mata, wasu na shan giya, wasu shisha, wasu badakalar su suke, wasu na tiƙar rawa suke ba ji ba gani. Can na hango Salisu kwance tsakiyar ‘yan mata, sai faman shafa su suke. Tuni zuciyata ta fara zafi. Kul Maryam, kada ki sake ki ji haushinsa. Wannan bariki ce kika shiga. Don haka babu sani ba sabo babu soyayya. Na faɗa ina mai kwaɓar zuciyata. Za ki shiga ciki ne? Ya tambaya yana dai. Girgiza masa kaina na yi kawai. Dan ya janyo hannuna ya yi ciki da ni. Sosai ya kai ni wani ɗaki inda sosai na daina jin tashin sharholiyarsu. Zarar da ni ya yi bisa gado sannan ya ce, "Ki baccin ki ‘yar tsanata, na san yau kin wahala, na haka ba zan takura miki ba." Cikin muryar maye, gyaɗa masa kaina na yi. Bayan ya yi pecking ɗina a goshi ya ja min ƙofa. Toilet na shiga, na watsa ruwa. Bayan na duba fridge ɗin ɗakin na ɗau fresh milk da wani ragowar cake na cinye na bi lafiyar gado. Tunda ni dama ba sallah nake yi ba. In dai na yi sallah to a Islamiyya ne ta la'asar wadda ake fitowa kowa ya yi. Zancen gaskiya ma kawai ina jin ana kiran sallah sau biyar ne. Amma ba zan iya faɗin ko raka'a nawa ake wa ko ta la'asar ɗin da nake yi, kawai dai ina dungurawa ne. Cikin bacci na ji ana shafa ni. Tun ina jin a mafarki ne har na tabbatar da gaske ne. A firgice na miƙe ina kallon sa. Cikin maye yake maganganun da ni kaina bani fahimtar me yake cewa. Duk da yana cikin maye ne jikinsa da ƙarfi. Na haka ƙara matso ni yake ina ja da baya har muka ƙure ƙarshen gado. Waye kai?
Kuma mai kake so? Na tambaye sa, ina kare jikina da kuma da duka hannayena. Wasu zantuka ya fara, wadda kalma ɗaya na iya ganewa, ta karuwa. Ganin da gaske yake na taƙarƙare na ware baki na fara sharara ihu. Har kuwa ba a ɗauki minti 2 ba, Salisu ya banko ɗakin. Bai tsaya ko bin ba'asi ba, ya hau jibgar wannan saurayi mai kama da bulala. Don uwarka ƙaramin ɗan iska, ‘'yar tsana ta yi maka kama da ƙananan matsiyatan karuwanka, wannan ba irin taku ba ce, kayan manya ce. Ya ƙara shi yana hankaɗa sa waje.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.